Garba Musa Kwankwaso, ƙanin tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, ya shigar da ƙara a gaban kotu kan ta hana Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar ɗaukar wani mataki akan wani fili. A cikin ƙarar har da hukumar NUPDA da kwamishinan shari'a na jihar da sauran wasu mutane. Sai dai kuma manema labarai sun je cewa asalin filin na Kwankwaso ne ya bawa wani kamfani mai suna Waiko, amma sai Gwamna Abdullahi Ganduje ya ƙwace. Daga baya sai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar ta tabbatar da ƙwace filin wanda yake a unguwar Kwankwasiya City, bisa hujjar cewa lokacin da aka ba da filin ga Waiko baya da rijista a matsayin cikakken kamfani. Daga nan ne sai Ganduje ya dawo da kasuwar 'yan magani cikin wani ɓangare na filin, shi ma Abba da ya hau sai ya ƙi maidawa kamfanin Waiko filin, shi ne Garba Kwankwaso ya shigar da ƙara kan batun filin. A umarnin da ya bayar, mai shari'a Usman na Abba ya ba da umarnin hana taɓa filin ga gwamnati, sannan ya ɗage sauraron koken zuwa 27 ga watan Nuwamba.